Ya dace wani ya kauce wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce.
Ka gaya mata wace ce ni.
Wannan sarauniya ce.
Wace ku takarce sarauniya?
Sweet darling, daman ni kucaka ce a wajenka?
A'a, ita ma kuɓutar baki ce yasa ta ce miki haka wallahi, ke ba kucaka ba ce.
Ka gaya mata wace ce ni a zuciyarka.
Ke nake so ki gaya min a kayan miya mece ce?
A cikin zuciyar sarki, ni sarauniya ce, wacce babu macen da take da iko da shi sai ni. Idan kika kalli ɗan yatsansa, zoben alƙawari ne wanda na saka mishi, wanda na daɗe da zama matarsa. Mutuka raba shi ne alƙawarin da ke tsakanin ni da shi. Ko ba haka ba, sweet darling?
Eh, haka ne sosai. Haka ne.
Sarki, yanzu so kake ka gwada min cewar ka ci biredi ka yadda leda? A gabanka wannan akuyar take cimon mutunci, kai kuma kana taya ta? To kuwa zan gwada muku na fi ku iya akuyanci da bariki.
Yar kunama, dakata mana, dakata.
Dakata! Suna na ya fita daga bakinka. Turo man wannan ɗan iskan zoben.
Wannan zoben na musamman ne. Duk wanda ya yi yunƙurin cire wannan zoben, to kuwa sai ya yaba wa aya zaƙinta. A kayan miya kuma, ni attarugu ce mai tsananin zafin yajin da na sha alwashin duk macen da ta shiga tsakanin sarki da sarauniya, to kuwa tabbas sai ta ji ni.
Ai kuwa ko da ke da uwarki da ubanki kuka haɗu kuka sa mashi wannan zoben, to sai ya kika mare ni? Ai kuwa yau kin yi ban kwana da duniya, dan idan baki kwana a kabari ba yau, to ni ba ƴar halak bace kuma ban ansa suna na ƴar kunama. Tar uba ta ƙarama.
Yar kunama.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma.
Ehe, kowa kira mu sai mun ansa, mu kowa taɓo mu sai ya ji mu.
Munafuka, almura, matsiyaciya. Dama da abin da kike yi kan girki ne shi duk wanda ya zo zaki kore shi.
To ya ta iya tunda babu a house.
Bata a'a dan Allah dan Annabi, haba haba, manya manyan mata. Ayi haƙuri. Me ya kawo haka?
Kai kuma asuwa.
Ka wani kwaso wani karmasasshen jikinka wani takare takare, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
A haba haba, a'a, ni dai abu abin nan a ruwan sanyi da Allah na haɗa ku ai.
Dalla fice man daga
Banza ta solo, ragon namiji, lusari. A haka din har za ka kara wata?
ke kuma baka matsoraciya, gidan uwarwa kika je?
Ba guduwa ne ba, ja da baya ne. Kuma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne.
To mu da ke shege kafasa muna nan muna jiran ki daman shege kafasa.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Baya nan. Baya nan. Wai wani irin salon iskanci da rashin mutunci ne an ce baya nan baya nan ko ke kurma ce.
Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Mutum da ɗakinsa, don ma kin samu na ƙwanƙwasa?
Tunda ɗakin ki ne ai ba sai kin kwankwasa ba, kawai shiga ya kamata ki.
Ai, saboda fargabar kar na shigo na ganki tsirara. Kin san ɗakin baya rabo da baƙin akuyoyi wanda kullum Sai sun sai da tsiraicinsu sannan suke sai da na samun cin abinci.
Daɗin abin akuyoyin da yawa, kamar yadda wannan akuyar ta kawo tallan nata tsaraicin, haka ke ma kika kawo tallan naki tsaraicin, kasuwa ne kowa sai ya kasa.
Na tabbatar mutuncinki yana da matuƙar arha. Don haka nawa za ki siyar min don ina da buƙatar ɗakin a yanzu.
Oh, daman ya kawo ni ɗakin sa ne domin ku haɗa kai ku ci min mutunci, shine ya kawo ni ɗakin sa, yayi da 'yar halak.
Ina mutuncin yake? Ai mutuncinki ya riga ya zube a yawon bin ɗakin 'yan tasha.
Yayi da 'yar halak zai gane shayi ruwa ne.
Gimbiya! Gimbiya!
Ke ba kya ji Hajiya tana miki magana?
Ka ƙyale mara mutunci. Ai tana ji ana kiranta amma tana nuna kamar bata san mutane ba.
Ni ba sunana Gimbiya ba, kuma ban san ta ba.
Kar Allah ya sa ki sanni, ai ban san rashin kunyankin da fitsarin kin ya kai haka ba.
Ko kuma ke ce baki san ruɗewar ƙwaƙwalwarki ta ka ki riƙa ganin mutane, ki riƙa kiransu da sunan da ba nasu ba.
Akwai indomi. Da kwai yake so ko kuma iya zallan indomi ne? Kai ɗan Lami, da Allah ga customer ta zo kana ta kallon kallon waya. Ka zo ka dafa mata indomi da Allah. Ina irga kuɗi ko so kake aikin gaba ɗaya ni zan gida biyu zan rabu ne? Aw. Wallahi zan kore ka wallahi da ko wani yaron.
Malam ba na son iskanci. Wannan wani irin abu ne?
Kamar ya baki so iskanci ba har ɗazun daidai nan kika zo kika hana ni, kuma gashi yanzu har kin koma kin je kin ba wani kin yi wanka kin canja kaya. Dama duk tsadan takalmi kafa ce za ta taka shi.
Ban gane na je na ba wani, me na ba wani?
A me kika hana ni ɗazu?
Barka. Idan kana ji da rashin mutunci da iskanci, wallahi zan gyara maka zama. Gani nan. Dama kina raye?
Kin kunno wuta, Allah ya sako da ruwa. Kin yi tunanin na mutu sai kika ganni a raye. To ya san ranki?
Idan kin rayu, ta yaya hakan zai cutar da ni? Idan kuma kin mutu, ta yaya hakan zai amfanar da ni?
To amma ki sani ni bangon duniya ce. Ƙarya ne maƙiyana su ga ƙarshe na.
Kamar yadda ni gobara ce daga kogi, ba mai magani na sai Allah.
A juri zuwa rafi, wata rana tulu dole zai fashe.
Shin kin manta cewar tulunki ya daɗe da fashewa tun ranar da kika fara arangama da ni?
A baya kin yi nasara a kaina, amma ki sani da rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya. Idan zabo na yawo, kere na yawo, dole ne wata rana za a haɗe.
Wannan haɗuwar ba za ta yi miki daɗi ba, domin ni kibiyar ajali ce. Idan na zo, ko ba cuta dole sai an tafi.
Ina so in sanar da ke idan kina wasa da mage, to ki kiyayi damisa. Kuma ba kowace rana ce take juma'a ba.
Ina mai shawartar ki da kada ki taɓa jelar damisa yayin da take bacci. Sannan kuma Kada ki sa hannunki a cikin wutar da 'yan kwana-kwana suka kasa kashe ta. ‘Yar uwata, kada ki yi gangancin shiga gaban jirgi yayin da yake tafiya.
Zan nuna miki kifin rijiya baya gasa da na kogi. Sannan ina so ki sani, mutuwa da rayuwa duk suna hannun Allah ne. Sannan ke baki isa ki kashe ko da kiyashi ba ne. Sai da izinin Allah. Mu zuba mu gani shege kafa sani da ki.
Eh wallahi. Wallahi tallahi ina makabarta wallahi. Wallahi ina makabarta. Eh, abokin kakanmu ne mutu wallahi. Yawa. Sarauniya.
Ba zuwa na yi na cutar da kai ba.
A'a, wannan wace ce?
A'a, ba ruwan gidan Allah.
Ka san zaka kawo ni ka kawo wata?
Wannan alaƙar mu daban da ita. Ba wannan alaƙar bace dan Allah.
Kaka raina mu hankali, dukkan wafaja ce tsakanin mu ne da ta.
Wannan ba irin wacce kika sani bace dan Allah.
Ke! Ki iya bakinki.
Ba zan iya bakin nawa ba, yadda ya kana haka ya kaki, don haka babu abin da zaki nuna min tsakanin ni da ke. Abin da kika zo yi shi na zo yi, don haka ba za ki nuna min iko ba. Mun san fa komai, ko ba haka ba ne ba?
A'a, dan Allah ki haƙuri Sarauniya, dan Allah.
Kada Allah ya sa ta haƙura, ki yi duk abin da zaki ki je ki. Wace ce ita?
Ya haka?
Oke, tsakanin da ita wa ka fi so? Can kika iya ke da shi.
Ya haƙuri Sarauniya.
Kar ta haƙura.
Sarauniya, dan Allah ki haƙuri. Dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi Allah.
West! Wannan rayuwar na so na hana ka kai da sarki. Shine har yanzu ka ci gaba da irin wannan rayuwar?
Wallahi na daina, tsotsai ne yau ma.
Gara ta zauna a buta ana alwala da ita, a samu lada.
Yar amana ce, an ga higowa ta da muka yi tare da ita wallahi. Dan Allah ki taimaka.
‘Yar amana? Ka ci gaba da riƙe wannan ‘yar amana a matsayin buta kana alwala da ita.
Ya haƙuri.
Dan Allah ki haƙuri Sarauniya, dan Allah ki taimaka mu. Taimaka rayuwata dan Allah. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri.
Nan gaba, duk macen da zaka kawo, ka tabbatar da cewar ka ba ta labarina kuma ta san sunana, don ba na son raini.